Abu Ɗaya Muke So, Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. A ranar farko da ya je ya ga Femi, mahaifiyar Lina, tun da ya ganta ya ji ya mutu da son ta, kuma ko nawa zai ɓatar sai ya same ta. Kasancewar ya fito gidan manyan mutane masu ji da madarar arziki. A time ɗin Femi ko balaga ba ta yi ba, amma ya nace yana son ta, ganin kuwa yana da maiƙo ai kuwa suka yanke mishi sadaki har miliyan 1.5. A lokacin kuɗi na daraja. Bai damu ba ya je ya faɗa aka zo aka biya komai sannan aka shiga faɗa mishi kuɗaɗen da zai biya kafin a bashi Femi, kasancewar yarinyar kyakkyawa ce. Haka ya yi ɓarin kuɗi masu mugun yawa, sannan ya je ya kuma biyan sadakin Dodo kusan 750,000. Daga nan aka fara shagalin biki. Abin ya yi musu daɗi sosai, don da bikin ya zo, tirela aka cika musu da shanu da akuyoyi aka kai musu, banda abinci da aka yi ta kai musu tirela-tirela. An yi biki sosai sannan aka ɗaura auren biyu, ɗaya a Spiritual Rock wato Ijebu-Ode, ɗaya a wani masallaci da ke cikin garin. Daga nan aka kai amarya dutsen aka tsaface ta sosai yacce babu wani ɗan iskan da ya isa ya yi mata wani ihu, ba ta lanƙwasa ɗan banza ba. Sai da aka kwana aka wuni kafin suka ba su amarya aka tafi da ita Sokoto. Tun da Femi ta shiga gidan Alhaji Barak yake samun nasara a rayuwar shi, bai faɗuwa sai nasara, har Allah ya albarkace su da haihuwa. Mustapha wanda suke kiran shi Yomi, sai Faisal wanda suke kiran shi da Baba Lola, sai Alƙasim wanda suke kiran shi Kayode, sai Muttaq wanda suke kiran shi da Ayodele, sai Muhsin wanda suke kiran shi Adewale, sai 'yar auta Lina suna kiranta da Kafaya. Dukansu sunayensu na tafiya da sunan yaren Yoruba ne. Tun da Femi ta auri Barak ba ta zauna da kishiya ba, don babu 'yar iskar da take shigo mata da sunan kishiya, ta tsare gaba da baya. A yanzu tana cikin manyan matan da aka kafa NGO da su. Hamshakiyar mace mai ji da kanta sannan 'yar bala'i ce na fitar hankali. Mijinta kawai take ɗagawa ƙafa. Ranar da Lina ta iso gida tun a airport take gaya wa uwarta gamon da ta yi. Take aka shiga neman yacce za su yi connection da Halwani ba su samu ba, sai ga shi cikin ruwan sanyi sun gano ɗan ambasadan Najeriya ne a Saudiyya, kuma yana da kamfanin sarrafa tumatirin gwangwani, bayan wanda yake da shi a Japan kamfanin sarrafa kafet. Ba iya wannan ba akwai abubuwan da yake da ƙarfin shigo mishi da dukiya. Wannan abin ya sanya Femi ta kira babanta ta gaya mishi, ce mata ya ta bashi awa 2. Ai kuwa awa 2n yana cika ya ce mata, Kafata za ta auri Ahmad, but akwai matsalar wanda na hango ba zai hana mu abin da muke da niyya ba, ba mu taɓa faɗuwa ba. A cikin kwana 2n nan ku shirya ku je can inda yake ku nemi haɗa aurensu. Sai dai matsalar da na gaya miki dole Kafata ta yi sadaukarwa idan ta mallake shi, sabida dakatar da shaiɗanun da aka jingina mashi. Bayan wannan akwai matsala wanda na so ganin meye amma ban gani ba, na yi na yi na gani ban gani ba. Don haka jibi ku tafi da ita zuwa gidan su yaron, duk abin da kuka gani ku gaya mani. Ok Baba, duk abin da ya faru zan gaya maka. Ta datse kiran tana mai kallon 'yarta. Murmushi ta yi sannan ta yi wani rangaji cikin izza tana cewa da yaren Yoruba. Ni ban taɓa saka abu a gabana na faɗi ba, har akwai namijin da zai gagari 'yata bai isa ba ko da ƙarfin dutsen tsafi sai kin auri Ahmad. Da sauri Kafaya ta je ta rungume uwarta cikin farin ciki tana cewa, na gode da Allah ya bani jarumar uwa irinki, na gode mamawo. Rungume 'yar ta yi sosai tana murmushi. Madam Femi ta goge da duniya, domin tsabar bleaching ɗinta har wani pink ta yi. Mace ce ta san kan bariki, duk da ita ba ta sha'ani da kowa sai wanda ya ci ya tada kai. Ta san yacce za ta iya da kowa shi ya sa a NGO ake ji da ita. Bayan Vice ya dawo ta labarta mashi irin kamuwar da 'yarsu ta yi. Ya ji daɗi sosai don haka ba tare da wani damuwa ba ya kira Papa ya gaya mishi suna hanya domin tattaunawa a kan yaransu. Haka ya yi musu daɗi domin kuwa Papa ya amsa musu buƙatunsu domin ya gaji da ɓarnar mutuncin shi da Halwani yake sa shi. Riyadh. Zama ya yi cikin natsuwa ya kalli Hajiya Hari wacce take shan fura. Kallon shi ta yi a ranta ta ce, ja'iri wannan miskilancin da za a ba shi mace ba ka kuma jin shi ya zauna shi ɗaya shiru. Taɓa baki ta yi sannan ta ci gaba da shan furarta ta ce, uwar me kake tsotsa a bakinka? Baka gaya min abin da ya haɗa ka da Maya ba. Kallon mamaki ya mata yana kallon Aljazeera. Please Hajiya, manta da batun Maya don Allah mu yi abin da ya dace.
To ubana, idan ban yi abin da ya dace ba kwashe min albarka na bi tantabaru, ta faɗa a hasale. Kwantar da murya ya yi don ya san matuƙar ta ƙi amincewa to wallahi babu wanda ya isa ya ba shi goyon baya. Haba mata guda, haba 'yan matana, insha Allah wata rana tare za mu tafi Umara. Zuba mashi ido ta yi sabida ta fahimci maganar bakin shi mai muhimmanci ne, kuma abin da ta fahimta duk lokacin da ya zo da magana mai muhimmanci yakan rarrashe ta don ta saurare shi. Don haka cikin nutsuwa ya gaya mata duk abin da ke faruwa. Shiru ta yi sannan ta ce, "To in dai haka ne ka je ka ɗauko ta mana, ni na goyi bayanka." Kamar ya kwanta a ƙasa don murna. Murmushi kawai ya shi ma wai ya yi abin kai ne in ji ta. Bayan sallar isha'i Papa ya saka shi a gaba, ya yi ta yi mishi faɗa kan ya tabbatar mishi cikin satin nan Vice President da iyalin shi za su zo, sannan antin shi Taslima za ta zo, sabida mutuwar aurenta. Taslima ita ce 'yar ƙaramar 'yar Hajiya Hari. Papa Alhaji Abubakar Ahmad Nafada yana da ƙanne, Ibrahim Ahmad Nafada wanda ya kasance kwamishinan 'yan sanda a Kogi State, sai Dr. Bello Ahmad Nafada, malamar jami'a Dr. Marwanatu Ahmad Nafada, sai ƙaramar su Taslima Ahmad Nafada, kuma dukkaninsu yaran Hajiya Hari ce ta haife su, kuma tana matuƙar ji da su. Haka ma jikokinta yawa ne da su. Kasancewar ita ɗin 'yar sarkin Kumo ce, shi ya sa take kiran Halwani da Turaki. Duk yaran Hajiya babu mai ƙaramin ƙarfi dukkaninsu Alhamdulillahi sun ci sun yada kai. Tana matuƙar ji da Halwani don ko laifi ya yi ba ta iya yi mishi faɗa ko a gaban iyayen shi, balle kuma a gaban wasu mutanen na daban. Gombe. A hankali nake takawa ga shi ruwa ya yi min shegen duka. Motar da take zuwa ɗauka na yau ba ta zo ba. Daga gida zuwa makarantarmu akwai tazara. Kallon yacce ake tsula ruwan ake ina jinjina tafiyar da ya rage mini, sai ga motar Hajiya Larai, ita da wasu mutane. Gefen hanya suka gangara sannan suka kira ni. Ko da na isa na ganta gaishe da ita na yi sannan na sa kai zan wuce. Suka dawo da ni. "Baby Mina shigo mana." Ba musu na shiga. Ruwan ya jiƙa ni sosai. 'Yan maɓallar boturar ƙirjina suka tsira wa ido shi wanda yake bayan. "Hajiya ni kam kai ni gidanki don na ga abin rage zafi a nan mu je na ɗan samu na rage sanyin da nake ji." Juyowa ta yi baya sannan ta ce, "Sa'idu ina za ka kai wannan abin? Ni na ga abin da zan yi ai." Haka suka koma gidanta suka sauke mu ta ce min, "Bari na je na dawo sai mu taho da mominki sai ku wuce gida." Tun da suka fita ta shigar da ni falon, nuna min ɗaki ya yi sannan ya ce, "Ki cire kayanki bari na kawo miki wasu." Shiga ɗaki ne na fara cire jiƙaƙƙen yunifom ɗina, sannan na shiga kokawar cire pant ɗin sai ga shi ba tare da damuwa ba ya ɗauke ni sai gadon. Tunda ya ɗaura ni a gadon ya shiga jagwalgwala ni, tare da neman shiga jikina, amma ya kasa, wanda ni kaina ban san dalilin hakan ba. Da ya so yi min mugunta sai ya nemi ya yi min shigar bazata. Ai kuwa sai ganin shi na yi ya ɓingire yana ihu. Da gudu na sauka a gadon na saka kayana na ɗauki school bag ɗina na bar gidan. Tsabar muguntar da ya so ya yi min, buɗa min cinya ta yi. A hankali nake tafiya, duk da bai shiga jikina ba amma ya buɗe min cinya. Da ƙyar na isa gida, sai da na huta a hanya kafin na iso. Tunda na shiga na ga ashe Hajiya Larai gidanmu za su zo. Ina shiga falon na dawo a tsorace, sabida ina jin muryar su ban taɓa kama su da idanuwana ba. Yau ganin su ne cikin tashin hankali. Zama ni a ƙofar gidan har suka gama suka fita. Ranar na yi kuka duk da ban san dalilin yin hakan ba, amma na bar shi a matsayin Momi mahaifiyata ce. Cikin kuka nake cewa Allah ya ɗauki rayuwata na huta da baƙin cikin rayuwar da nake gani. Tun da suka fita na shiga ɗakina na rufe, don wani lokacin idan Momi ba ta nan suna faɗa mini a kai. Ranar na yi kuka daga abin da suke aikatawa amma bai sanya Momi jin kunya ba. Ina son guduwa ko da na tattara kayana zan fita sai na manta kome na yi ta zaga gidan. Idan kuma na yi nasarar fita to a guri ɗaya zan ci gaba da tafiya har Momi ta dawo. Ina cikin damuwa sosai, don Allah kaɗai yake kare ni ba kariyar kaina ba. Ummi na zo da maganar cutar da Bilal yake yi min, amma kin ƙi ki saurare ni balle ku san halin da nake ciki. Ummi shekara 2 ya je ya ajiye ni a China baya zuwa, sai dai aike.
Ko waya don Allah ki yi mishi magana, in ji 'yar Hajiya Larai wacce take kwalliya kamar za ta biki. Kallon 'yar ta yi cikin ko-in-kula ta ce, "To Ashina, me kike so zan yi miki? Mazan nan dai duk halinsu ɗaya. Kin fi son na kira shi na yi mishi magana ya ga ba ni da mutunci ne? Ku yi haƙuri, ku yaran yanzu kun ɓaci da son maza suna bin ku a gindi-gindi. Banda fitina irin taki, meye na damuwa don namiji ya ajiye ki? Idan kin ga ba za ki iya haƙuri ba, ki ajiye aure a gefe, ke ma ki buɗe rayuwarki mai daɗi. Zan fita, ki kula da gidan." Tana faɗar haka ta ɗauki wasu abu ta shige banɗaki, ta cusa a gabanta. Sannan ta fito inda ta bar Ashina wacce mamakin uwarta ya gama kashe ta. Gyale ta saɓa a kafaɗarta sannan ta ɗauki jakarta ta fita da sauri, don sun kwana ba su haɗu da B-boy ba. Tun da ya ce mata yana wani hotel ita yake jira, hankalinta ya mugun tashi. Da gudu ta finciki motarta. Ko da ta isa hotel ɗin ta kira shi a waya, fitowa ya suka shiga tare. Suna shiga room ɗinsu ya matse ta da bango. Cikin wani irin yanayi domin ta shafa hatsabibiyar humra. Da yake ta fi son duk lokacin da zai kusance ta ya ta yi mata hauka, shi ya sa ta shafa humrar. Ai kuwa ya haukace mata. A zafafe yake bin ko'inanta. Doguwar gawun ɗinta ya cire, babu komai a jikinta. Ture ta yi saman gado kafin ya shiga yi mata fifi. Ihu take za ka rantse wani abu yake mata. Nan kuwa tsabar jaraba ce kawai da ya suka saba ma kansu. Duk wani abin da ya san matar shi zai wa sai da ya yi wa Hajiya Larai. Wayyo Allah na, mijin 'yata, ka iya komai. Kar ka kuskura ka taɓa raɓe ta, ni ɗaya na ishe ka. Wallahi zan ci gaba da ɗaga maka ƙafa ka yi wasan ka da ni. Wallahi da ni ka fi dacewa ba da Ashina fa. Meye take da shi wanda ba ni da shi? Don Allah ka rabu da 'yar banza, ni zan baka komai, har da duniya duk zan baka. Zan iya maka komai don kar ka kusanci shegiya. Ta ya gaya min wai shekara 2 baka je gurinta ba. Wayyo ka yi min. Wayyo Allah na Hajiya babba. Wayyo za ka kashe ni. To na tuba, bi ni da sauri. Wayyo Allah na, da tsufa na kake min wannan tsiyar. Ko da yake ni ce nake so, maza yi min yacce nake so. Sai da ya gama yamutsa ta sannan ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma haka. Kallon shi ta cikin wani irin soyayyar shi ta ce, "Me zai hana ka saki Ashina? Tunda ka gani ba zan maka dole ba." Miƙewa ya zai tashi, ta yi maza ta riƙo a bar shi tana murmushi ta ce, "Biboy, idan bai maka ba shi kenan. Ka zauna da ita. Ai ba wani abu ba ne. Akwai aikan da na yi maka ta bankin ka, ka duba? Biboy, kar ka ga laifina. Na haukace a kanka ne. Banda kana son Ashina to tabbas ba zan taɓa barin ka da ita ba. Tunda abu ɗaya muke so, ina son ka tana son ka. Ka san yacce nake ji ko idan na tuna cewa akwai ɓoyayyen alaƙa a tsakaninmu." Shafa kwantaccen gashin shi ta yi cikin wani irin yanayi sannan ta zuba mishi ido. Tana murmushi ta ce, "Na haƙura, ka ci gaba da zama da ita." Tare suka shiga wanka sannan ya yi musu odar abinci. Kwana 2 tsakani Lina da iyayenta da yayunta suka nufi Saudiyya. Tarbar arziki aka yi musu tare da mutuntawa. Hajiya kallon iyalan Vice ta yi ranta bai mata ba, amma ganin yacce kowa ke murna har da Taslima ya sa ta amincewa. Ganin yadda Mami jikinta ke rawa ya sa suka fahimci alƙiblarta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.